أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan fitowa tana da taken Masari ya fashe da kuka. Sanin kowa ne cewa kwanaki 3 da suka wuce, a yayin da Masarin Katsina ke gabatar da kasafin kuɗi na shekara 2023 a gaban majalisar jihar Katsina, an kai wata gaba inda ya fashe da kuka. To, ni wannan kuka bai zo man a matsayin mamaki ba, amma dalilai za su biyo baya. Kun san shi kuka, ana yin kuka don zafin ciwo, shi kuma lafiyar shi lau. Ana yin kuka saboda an yi mutuwa, ba mu san dai an mashi wata mutuwa ta kusa-kusa ba. Ana kuka na tausayi, ni dai ban san shi a matsayin mai tausayi ba. Ana kuka na haɗama, ana kuka na adabo, ana kuka na ƙarya, ana kuka na yaudara, ana kuka na takaici, ana kuka na nadama, ana kuka na son rai, ana kuka na sana'a, ana kuka na maye, ana kuka na gudun lokaci. Kukan nan yana da yawa. To, menene zai iya sa Masari ya fashe da kuka a matsayin shi na babba, tsoho, magidanci? Menene zai iya sa Masari ya kuka irin wanda ya yi? Hasashen yana iya zama da yawa, amma ga wasu daga cikin hasashen da suna yiwuwa shi ne ya sa Masari yin kuka. Na farko, kila ya tuna yadda yake cikin talauci a da kafin ya zama gwamna. Ya bi mutane daban-daban. Kafin ya zama gwamnan nan, sai da ya bi mutane daban-daban. Wasu ya musu 'yan murya, wasu ya roƙe su, wasu ya musu maula, wasu ya musu takutuha. Daga cikin mutanen nan suka ba da kuɗi kafin ya zama gwamna. To kila daga cikin abubuwan da suka sa Masari kuka shine wasu daga cikin mutanen da yawa da suka taimaka mashi da kuɗi, sai ya birs da su, ya ka bai san su ba, wasu ma cin mutuncin su yi. Kila irin wannan abin yasa yake kuka, saboda yana gudun ya ci amana, tashin alkiyama ya za da wa'annan mutanen. Kila kuma kukan ma da yake baya rasa nasaba da yana ganin bayan wata 6 daga nan, ko kuma daga nan zuwa wata 6, babu sauran a ɗauki kuɗin al'umma, a ɗauki cacar jirgi, miliyoyin kuɗi da dukiyar al'umma, a ɗauki cacar jirgi a tafi ɗaurin aure Birnin Kebbi, ko a tafi ɗaurin aure Jigawa, ko a tafi kamfen da kuɗin mutane Jos, ta ƙare daga nan wata 6. Kila shi ne yake ganin abin zai kubce yake kuka, tunda dai sai dai ko a hau jirgin Mangal da Katsina, in kuma ya ce ba ka ƙara hawa jirgin shi, sai dai ka hau mota ka tafi Kano, daga Kano ka hau wata mota, saboda yadda riga yake tsakaninka da Mangal, nan gaba ya kamata a ce Mangal ya hana ka hawa jirgin shi ko da biya za ka yi. Alabashi in an haɗu lahira gaba ɗaya, a warware abin da aka kashe aka binne tare zai bayyana ranar lahira. Kila kuma yana tunanin ko ya tuna rantsuwar da ya yi da Alƙur'ani ran da ya fara zama gwamna aka rantsar da shi. Ya riƙe da Alƙur'ani cewa zai riƙe amana. Kila yana ganin Lalle akwai darga game da maganar ta amana. Kila kuma yana ganin zai bar gidan gwamnati inda komi kyauta ne. In ya bar gidan gwamnati, komi sai ya ma kansa. A gidan gwamnati komi yi masa akai, komi yi mai ake, sai abin da ya ga dama za a yi masa. Kila kuma ya tuna alƙawuran da ya ɗauka a lokacin da idanuwan shi suke rufe, yana neman ƙuri'a, yana neman zaɓe. Daga cikin abubuwan da ya alƙawari, misali, ya ce abin kunya ne a matsayin shi na plumber a farka a ce al'amarin ruwan jihar Katsina, shan ruwa a jihar Katsina ya gagari mutane, saboda ka yi alƙawari cewa maganan samun ruwan sha tsaftatacce ingantacce a koyaushe magana ce wadda hakki ne a kansa a matsayin shi na plumber. To yanzu ya san cewa duk jihar Katsina, billahi lazi la ilaha illa huwa, 'yan garo sun mamaye ko'ina. Wannan ruwan da aka yi ƙarya za a ba mutane, ya san babu shi, kuma ya san iya ɗaruruwan dubban kuɗin da aka ce an kashe a ruwasa, an kashe a water board, an ce an sayi alum, an ce an sayi diesel, an ce an sayi kaza. Kwanan nan ma wai duk biliyoyin da aka kashe, an kashe biliyoyin ɗaruruwa da sunan ruwa, Katsina babu ruwa. Wai sai kwanan nan saboda za a yi sharan asusu, sharan treasury, wai zai ciwo bashin biliyan 1 a Fidelity Bank don inganta harkar ruwa Katsina. Wallahi wannan abun wallahi shi kan cin amana ne. Biliyoyin da aka kashe shekara 7 Masari ba a samu ruwa ba, sai biliyan 1 da za a ranta kwanan nan wai a samu ruwa. Akwai dai ranar ƙin dillanci. Ko kuma kila ya tuna alƙawarin da ya yi game da ilimi. Cikin alƙawuransa ya ce zai inganta ilimi. Shi kan shi ya san ilimi ya lalace jihar Katsina. Biliyoyin da aka kashe a Subeb, biliyoyin da aka kashe a ma'aikatar ilimi, ga ilimi nan kullum gwamma jiya da yau. Ko kuma kila ya tuna ɗaliban da aka kai ƙasashen waje wanda ba shi ya kai su ba, wani ya kai su, aka yi ta biya, sun kai shekarunsu na ƙarshe, kuɗin biyan kuɗin makaranta sai dai wasu iyaye suka biya mai 'ya'yansu, wasu kuma suka dawo. Kila na tunanin ran lahira me zai gaya ma ɗaliban nan. Kila kuma abin da sa shi kuka, kila magana ce ta waɗanda suka yi aikin gwamnati suka shekara 30 suna aiki, ƙarfinsu ya ƙare, rayuwarsu ta ta'allaka. Aka farka tun daga shekara ta 2019 zuwa yanzu ba wanda aka biya gratuity sai wanda ya mutu ko kuma sai wanda ke da uwa a murhu. Kila yana gudun in an je lahira me zai gama irin waɗannan ma'aikata, ko kuma ma'aikata wanda aka ƙiri-ƙiri saboda ba su da uwa a murhu aka hana su ci gaba, aka hana su promotion, aka daƙile su. Su ma kila ya yi tunanin cewa ran lahira lallai akwai darga tsakanin shi da su. Ko kuma kila tunaninsa shine al'amarin tsaro, yana tunanin mutanen da aka karkashe ƙarƙashin mulkinsa, mutanen da aka sace suka biya diyya ƙarƙashin mulkinsa, mutanen da suka sayar da gonakinsu suka biya diyya ƙarƙashin mulkinsa, mutanen da suka gagara zuwa gona ƙarƙashin mulkinsa, mutanen da suke hijira suka bar garuruwa ba uwa ba uba ba ɗaki ba abinci ba wurin kwana ba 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 ba, duk ƙarƙashin mulkinsa. Kila wannan tunanin ne ya sanya shi kuka saboda ya san ran lahira lalle wannan al'amarin wallahi abin tambaya ne. Kila kuma yana tunanin cewa yanzu a lokacin da akasarin mutanen jihar Katsina cikin bala'in talauci da yunwa da fatara, a lokacin nan ake yin fati a gidan gwamnati, a ci a sha a hole, amma su suna kwana da yunwa. Ya san cewa duk shugaban da ya kwana cikin shi cike amma talakawan sun kwana da yunwa, ya san akwai dargaran lahira tsakanin shi da wannan talakawan. Yana yiwuwa irin wannan abubuwan da suka sanya Masari kuka. Ko kuma kila ya tunanin wace irin shari'a za a yi tsakanin shi da Mustapha Inuwa ran lahira, ko wace irin shari'a za a yi tsakanin shi da Dahiru Mangal na lahira, ko wace shari'a za a yi tsakanin shi da wanda ya ba da jirgin nan ya kai shi Jos wajen kamfen, jirgin da ya tashi da gayya, ya tafi a sama da gayya, ya sauka da gayya, ya zo latti wajen ɗaukarsa, ya je latti wajen isa, ya je latti wajen dawowa. Wajen dawowa ana dawowa saboda tashin hankalin da Masari ya shiga, Yana zuwa ya shiga gida, bai tsaya yi maraha ya ko raha da kowa ba, sama ya hau sai dai wa shekari. Kila yana tunanin wanda ya mashi wannan hanyar ta jirgin nan aka yi mai ɗauka ta gayya, lalle akwai da ranar lahira tsakanin da mai wannan jirgin. Kila kuma yana tsoron me zai gaya ma manoma ran lahira, me zai faru tsakanin shi da Allah, tsakanin shari'a shi da manoma ran lahira. Ko kuma me zai gaya ma mutanen ƙauye, mutanen da aka kakkashe, me zai gaya musu? Kila daga cikin wannan abubuwan da suka sa Masari yake kuka ko kuma ya kuka. Ala kulli halin dai, ko menene dalilin da ya sa Masari ya kuka, wannan kukan kaɗan kenan, billahi azim. Kuka yana nan zuwa nan gaba. Ran lahira ne za a yi kuka, yanzu kam so mun taɓa ne aka yi. Shi yasa da ma ake cewa kar ku nemi shugabanci, ku bari shugabanci ya haye maku. Kar ku ce a baku, in kun ce a baku kar a baku. Amma akasarin shugabanni suke ƙwatan mulki da ƙarfin tsiya, suke kashe kuɗi da ƙarfin tsiya, wasu ma su kashe 'yan adawa da ƙarfin tsiya, wasu su wulaƙanta 'yan adawa da ƙarfin tsiya, wasu su ɗaura 'yan adawa kawai saboda giyan mulki. Ran lahira za a ga rashin amfanin neman mulki. Ran lahira za a ga haɗarin neman mulki. Ran lahira za a yi nadamar karɓar mulki, billahi azim. Yanzu misali, idan mutanen jihar Katsina, kai kakkace wai mu miliyan 8, a'a, a ce miliyan 1 su tashi ran lahira suna neman haƙƙinsu akan Masari. Wani aiki Masari, wace sallah yayi, wani azumi yayi, wace zakka yayi, wace nafila yayi, har ta taru, har a ɗauki wannan kyawawan ayyukan a biya mutane haƙƙinsu. Don a wannan ranar babu wannan naira, babu dala, babu euro, babu komi, sai aikin ƙwarai za a ɗauka a bayar. Yana ganin Masari ya yi aikin da zai biya kowa haƙƙinsa har ya tafi aljanna. Kila ma kukan da yake yi na daga cikin, kila yana ganin in ya tafi Abuja bayan ya bar gwamna, wannan guest house ɗin da ake mashi hidima kala kala, babu sauran guest house ɗin nan. Wannan guest house na gwamna, gidan gwamna ya koma hannun wani gwamna, kuma har abada ba zai je wurin nan ba. Kila wannan kukan yake. Kila kuma yana kukan jiniyar da ya saba ko ina a yi mai jiniya, a ce mai ranka ya daɗe, a ce mashi yallaɓai. An wuce, an wuce daga nan wata 6 bai ƙara samun wannan. Kila shi ne sun ya ci kuka. Ko kuma kila yana gudun cewa ya taɓa ɗanɗana talauci bayan ya gama spika. Yana gudun kada ya ƙara koma cikin talauci yake wannan kukan. To ai babu abin da ake dawoma a kansa. Masari ba abin da za a dawoma a kansa. Ba mai dawoma a kan abu. Komi sai ya gushe. Ita wannan dukiya da wadda aka ba da zakarta, da wadda aka ba da sadakarta, da wadda aka riƙe ta a zuciya, da wadda aka kimshe, da wadda aka sa akwati, da wadda duka sai ta zo ƙarshe. Duk tsiyar mutum, duk dabarar mutum, duk wayan mutum. Kuma akwai wanda ma ke kuka na ya kasa haƙura da asara, wannan da shi kuma zan rufe. Akwai wani mutum mai arziki, mai dukiya, yana da iyalai da yawa. Amma ga shi mugun marowaci, baya kyauta, baya sadaka, baya ci, baya sha. Iyali cikin talauci, cikin bala'i. Ran nan sai yaran nan suka yi shawara suka ce to, muna ganin dai abin da za a yi mataki na ƙarshe shine tun da ƙofar gidanmu akwai masallaci, to mu samo wani malami wanda ya iya wa'azi na zakka. Sai mu gaya ma babanmu ce, mu gaya ma malamin nan cewa malam, eh, ka zo mu haɗa kai, mu ceci babanmu, mu ceci junanmu. Babanmu baya zakka, yana zama masallaci tsakanin magariba da isha'i. Dan Allah ka zo ka yi wa'azin zakka ko mu cece shi. Malami ya yadda ya zo wata magariba. Ana magariba ya carab ya miƙe, ya fara karatu na zakka. Karatun nan ya riƙa shigan mutane. Yara sai suka hango babansu yana ta kuka, hawaye sun cika mashi gemu. Shikenan aka gama karatun magariba, aka yi sallar isha'i, aka watse, kowa ya tafi. Da safiya ta yi, cikin dare ma sai yara nake cewa ka A mu yadda muka ga baba ya karyo yana kukan nan. Wallahi ni ina ji in ya fara ba da zakka ni da na san zan sami miliyan 100. Sai ɗaya ce ka lallaka fara nan ana magana ni zan sami miliyan 500 har na fara tunanin da me da me da me zan bar ƙasar nan in koma ƙasa da zama. Suka gama kasan kuɗi na hasashe. Safiya ta sai suka je gaida babansu. Baba ina kwana, lafiya lau. Sai ce musu wai wannan malamin mai wa'azi na zakka na jiya ina aka samo shi? Suka ce wallahi babu mu haka ne muka same shi kawai cikin masallaci, mun yi sa'a ana zaune aka fara karatu muka tsaya. Sai ɗaya daga cikin yaran sai ya ce ai baba sai na ga wallahi kana ta kuka a zuwa azin nan ya shige ka. Sai ya ce wallahi kaga da na kalli huskan malamin nan gashi da gemu da ƙasumba, wallahi da na kalli fuskar shi wallahi sai in tuna wani bunsurun mu da ya ɓace ba na har yanzu ba a gane shi ba. Yara suka sadda kai ƙasa suka ce kukan nan ba kuka ba ne na dama wallahi, ba kuka ba ne na ban ji daɗi ba, ba kuka ba ne ba na wayyo Allah na tuba, a'a kuka ne na zuciya ta mallake ma abin duniya ba ta son ta rabu da shi. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.